Wagga babbar damuwa ta gare mu ta Afirka. Daga shugabanninmu su suke tura muna baƙin ciki ga 'yan uwa. Su suke tura mana baƙin ciki ga 'yan uwa. Yau ɗan Nijar baya da kishin ɗan Nijar, babu, babu. Yanzu ga shi nan misali, waɗanga duk 'yan adawa ga su nan duka. Ni ɗan wajenmu akwai har wanda yake muna jiha ɗaya da shi, muna kai garinmu da garinmu kusa da kusa, muna garinmu da garinmu kusa da kusa, yana neman mulki, amma dukansu wallahi ba mutanen ƙwarai na ba. Yanzu ga shi nan misali, aral misali, da gashi nan da suna ta kewaye kewaye, Bazoum an ka ce Bazoum yana saman président, to an ji Bazoum na a saman président, maimakon su zo su bashi shawarwari na ciya ya yi adalci ya gyara, in suka ga zai yin wani abu wanda zai kama kanshi matsala, ya kama 'yan ƙasa matsala, su zo su bashi shawara ba tare da an zaka wai dole sai ka haita can gehe wai kana wani adawa, kana faɗin a su wani mulkin da suka yi ba na ƙwarai na ba, menene menene. Wannan bai da kyau, bai da kyau. 'Yan Afirka, bai da kyau, wannan abin bai da kyau. Kuna kuke tura ma talakawa wannan abin, kuma in ta taso talakawa za su ganin arkane. An faɗa muku gaskiya, in kuna ji ku ji. Ba mala'ikan mutuwa kuke ba, yadda kuke mutane haka muke mutane, ba ku himu ba mu hiku ba. Eh, kuma Nijar ɗin da ake takama da ita, haka da kake da takardun ƙasa, haka uwa da uba sun ka aihe ka cikin Nijar, haka uwa da uba sun ka aihe ni cikin Nijar. An faɗa muku, in kuna so ku mutu. Wannan abin shi zai hana mana ci gaba Nijar, shi yake hana mana ci gaba Afirka. Wannan abin shi yake hana mana ci gaba Afirka. Yau in wani yana bisa mulki, maimakon a zo a kama mai a gyara, a gyara, a taida a gyara ƙasa, a'a, sai dai a komo ana mai mina hicci. Awo wani mulkin nan da suka yi ba na ƙwarai na ba, kara itacen ta menene menene, sai a kawo wannan abin. Kai ɗan adawa ka zaka cikin talaka kana faɗin wani mulkin nan da suka yi, kai ta ƙwalƙwalo F ɗin shi, baka ƙwalƙwalo hair ɗin shi, sai kana ƙwalƙwalo sheri ɗin shi. Kai iyan ka tono naka, yadda ka kana zakkuwa ka tono na wani haka kai. To ai wanga abin tabi'an mata ce. Sannan kuma ku zo wannan abin da kuke yi, wallahi shugabanni, wallahi tabi'an mata ce, wallahi tabi'an mata ce. Maimakon Mamman Asuman ka zo ka ce wai wannan abin da an kai Mali bai yi ba, ka je can wurin Bazoum ku yi ruwa da tsakin da za ku yi a ɗebe wannan takunkumi, ba sai kun zaka ba, kuna ku je ku yi ruwa da tsaki tsakanin ku da su can, da ku da su can, ku yi ruwa da tsaki, ku ce wannan abin a ɗebe shi. Amma ba zuwa za ku yi ba ku kewo kuna wannan, kuna tura mana wannan abin, yan Nijar ku yi kaza, yan Nijar wannan hata da hitina na mu mun gane, mun gane hwarin ne ake cin mu da wannan abin. Mun gaji, mun gane, mun gane, wallahi shugabanni mun gane. In kuna gyara ku gyara. Ku kun ka hana mana ci gaba, kuma ba za ku kamnan mu ci gaba ba. Dan in mun ka ci gaba, ganin ku kai, in mun ka ci gaba abin na amshi shi za a yi gare ku. To Allah ne yake ba da mulki, Allah na an maliki yawmiddini. Duk wanda ya ce wai karar misali, aral misali, gashi nan ana cewa Bazoum ya ci mulki, an ji Bazoum ya ci mulki, Bazoum Allah na ya hauda shi bisa mulki. Sannan duk wannan mirɗe-mirɗe da za a yi a ce wai an yi sata, an yi menene, to Allah na ya kawo lokacin da sai ya hau wannan kujerar, da ko da ta wani hali na sai ya hauta. In Allah ya sa, ko ta wani hali na sai ya hau wannan mulki, ya hau shi ko ta wani hali na. Amma abin da nake so gare ku 'yan Nijar, 'yan adawa, duk da wannan abin da za ku yi, ku kun ce mayya ne, talaka bai da magana ku. To ku daga an mayyan, ku je ku yi ma Bazoum magana, wannan abin baya da kyau, baya da kyau da za ka yi wannan abin baya da kyau. Ya yi ku zo kuna kashe mu da ƙaryar banza da hi. Wannan ƙarya ce ta siyasa ce. Sannan ku kai in an ka zo zaɓe mu zaɓe ku duka shege ɗarinta. Yau in an ka amshi mulkin nan daga Bazoum, wani ya hau, shi ma wanda ya hau ɗin haka na za a koma ana cewa wane mai wannan mulki nasu ba na ƙwarai na ba, lokacin mu kara itacen ta menene wannan. Wannan mun gaji, wallahi mun gaji. In kuna gyara ku gyara shugabanni, mun gaji da wannan ƙarya, wallahi mun gaji da ita. Tsakanin Allah mun gaji da wannan ƙarya. Shugabanni, in kuna gyara ku gyara. Duk wagga ɓaran ma duk ku ga kawo ta. Wasu su ce ga inda suke, wasu su ce ga inda suke. Ya za a yi a ci gaba? Ya na za a yi a ci gaba Afirka? Ya na za a yi a ci gaba? Sannan kuma Mali, Allah da iko ne, Allah Ubangiji, ya Allah, ya Allah ka ba wanga sojan, Allah ka ba wanga sojan sa'a. Allah Ubangiji ka ba shi sa'a shi kwaci kai ne daga Faransa. Allah Ubangiji ka ba shi sa'a shi kwaci kai ne daga Faransa. Allah kuma Ubangiji sa Bazoum ya gane wannan takunkumi da ya sa, ya zama mai Bazoum dole ya sa wannan takunkumi, ya zama mai dole, ya zama mai dole ne. Sannan yanzu ne su kawar waɗanda an adawa su ne za su zuwa su je su kwatanta ma Bazoum da cewa wannan abin Wannan abin da an kai baya da kyau. To ba su son haka nan, ganin su kai a'a, mu mun yi ƙanana mu haɗa musu. To sai wallahi wannan abin shi bai zai bari ba Afirka ta ci gaba. Ko hau mulki haka nan na. Kowane ne ya hau mulki, na rantse da Allah haka nan na, ba za a bari ta ci gaban Afirka. Haka nan ne, duk wanda ya hau mulki sai an kewaya baya ana ci a wani ba na ƙwarai na ba kara ita can. To ga abin da ya hana mu ci gaba. Kuna kun ka taso da wannan abu, ku shugabanninmu ba za ku bari wannan duk wannan abin idan kun ka cire shi za mu ci gaba Afirka, amma da ba shi kun ka cire ba, na rantse Allah babu ci gaba Afirka. Kun ji waggana, in kun saurare ta ita ce, in ba ku saurare ta ba dabbara su ɗin ku kawai.